آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
نعم. الراحمون يرحمكم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة يوسف عليه السلام، مكية وهي 111 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. A yan uwa, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da sake dawo da mu wannan shekara muna masu rai da lafiya wajen gudanar da wannan karatu na Alƙur'ani da suna Alƙur'ani mai girma, wanda wasu bara mun yi da su, Allah bai kawo su sun sake ganin wannan shekara ba. Allah ya ji kansu. A mu da muka kawo muka gani, Allah ya sa mu ƙarshen ta lafiya. Allah kuma ya ƙara mana tsawon rai mu dinga sauraron irin wayannan karatuka masu albarka. A yan uwa, bayan haka, a wannan wata na Ramadana, kamar yadda kullum ake faɗi ake ƙara maimaitawa, munasaba ce ta sa ake ɗauko Alƙur'ani ake karanta shi, wanda ya zama da kuma kamar wata sunna wanda ke gudana a dukkan ainihin duniyar musulunci, saboda a wannan wata aka saukar da shi Alƙur'ani din mai girma. Da haka ana da buƙatan yin abubuwa na ibada irin su salloli, sadaka da sauransu, karatun Alƙur'ani. To daga cikin wannan ne ya sa aka ce a dinga fassara ayoyin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata saboda munasabar saukar da shi. Sannan a wayannan ayoyi da za mu tashi insha Allah bana, duk da cewa bana mun zo wurin karatu, amma dai mun ga abin da ba mu saba gani ba na yanayin rashin ababen hawa, wanda majoratin mutane suke hawa shine mashina da babura. A to lallai muna kira gwamnati ta bi ta sassauta akan abin da ya shafi baburan nan, saboda abin da ya shafi wuraren tafsirai. Kuma za a ci gaba da addu'o'i, matsaloli da ake fama da su a ƙasar nan sun fi ƙarfin hawa babura. Abin da yake faruwa a ƙasar nan ya fi hawa babura. Inda aka haɗa hawa babura cikin gari, gasan cikin daji babura ɗari ɗaruruwa suke zuwa suna abin da suka ga dama, amma kuma ba a tracing ɗinsu. Domin da nan ma na ga a nan Alƙalin Local Government a Bauchi State, a yau ɗin nan ƙarfe 1 na rana babura sun je wani gari sun kwashi mutane bila adadin sun tafi da su. Saboda haka hukuma muna jan hankali don Allah ta mai da hankali akan irin waɗannan wurare, a hana irin waɗannan abubuwa. Abun zai ba da mamaki, zamani da ake cikin GPRS, wanda gidanka za a gan shi, duk layin da ka bi za a ganka, har ainihin da hoto ake gani, har bidiyo ana gani, za a ga motsin mutum yana motsi. Amma masu mashina su hau su yi tafiyan kilomita 70, 80, su je wani gari su yi operation, su yi gungu mashin sama da 100, sake komawa, ba a tracing ɗinsu aka ainihin a yi musu ma'ana abin da ya kamata hukuma ta yi musu ba. To muna kiran hankalin, muna ta hankalin hukuma ta mai da hankalinta a irin waɗannan abubuwa. Musibu da ake fama da su ba a ƙasar nan suna da girma. Wannan zubar da jinin Allah ba zai bar mu ba. Ana zubar da jinin wanda ba su ba su gani ba, to Allah shi yasa za ka kullum musibar sai karuwa take yi. In dukiyar kake da shi babu kwanciyar hankali, in mulkin ne babu kwanciyar hankali, in almajirai, duk abin da kake fama da shi yanzu muna ganin halin da ake ciki. To Allah subhanahu wataala ya yi mana albarkacin wannan wata na Ramadana, albarkacin wayannan ayoyi da ake karantawa a cikin wannan wata ana fassara su, Allah kawo mana ƙarshen wannan matsalolin da suke faruwa. A wannan sura da za mu tashi bana shekara ta 1447 hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, miladiya 2026. Kuma muna ganin kamar wannan tafsiri namu na banan nan shi tafsiri na 10 kenan, shekara 10 kenan. Mun fara 2016, yau kuma muna 2026. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada abin da aka yi. A wannan sura tana farawa da, ko ana kiranta suratu Yusuf. Ita wannan sura ta fara da Bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda kowace sura take farawa da Bismillahir rahmanir rahim, illa suratu Bara'a ko suratu Tauba. A malamai suna ta saɓani akan cewa ita Bismillahir rahmanir rahim ayatu min kulli sura wa juz'u ayatin fi suratin Naml. Ma'ana ita Bismillahir rahmanir rahim aya ce a kowace sura, sannan kuma juz'in aya ce a suratul Naml, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ma'ana rabin aya ce a cikin suratul Naml, sannan kuma a kowace sura kuma aya ce mai zaman kanta. Shi yasa wasu ke cewa duk wanda ya sallah idan ya karanta Fatiha bai yi Bismillahir rahmanir rahim ba, ba yi da sallah. Domin akwai wanda suka ɗauka Bismillahir rahmanir rahim aya ce a suratul Fatiha, sannan alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu kenan. To saboda haka ala ayi halin Bismillahir rahmanir rahim, malaman ulumul Qur'an suna cewa annaha min alquran, ita ma dai tana daga cikin alqur'ani. Limadha? Li'annaha wujidat maktuba ala ra'si kulli sura, saboda an same ta an rubuta ta akan kowane sura. Da haka wannan kadai ya ishe ka ya nuna maka cewa aya ce ta alqur'ani mai girma. To ta fara Makkiya, a Makka ta sauka, ta da aya 111. Ita wannan sura a Makka ta sauka, a duk da cewa akwai Abdullahi bin Abbasin ya ainihin ruwaito cewa a ita wannan sura akwai ayoyin da suke madaniya a cikinta, amma majoritin ta Makkiya ce, a Makka ta sauka, a ida miyatun wa ida ashara aya, ta da aya 111. Ita wannan sura ita ce su tana daga cikin surorin da ba a yi saɓani akan ayoyinta ba. Eh, wata rana za wata sura za ka ji ana cewa tana da aya kaza, wa fi riwayatin kaza, wa fi riwayatin kaza, wanda suka ce kaza a wuri kaza aka samar da aya, haka dai an yi saɓani. Amma ita suratu Yusuf alaihi salam ittifaqa a gurin malamin Qur'ani ayan 111 ne. Sannan ita wannan sura ita ce surar da ko kuma tana cikin surorin da take da suna guda ɗaya, shine suratu Yusufa. Akwai surorin da suke da sura wata biyu, wani sunanta uku, wata sunanta bakwai, wata sunanta ma ya fi haka, kamar irin Fatiha. Yanzu irin suratul Isra'i za ka ji suna kiranta suratul Isra'i, kuma a wata ruwa sai ka ta suratul Bani Isra'ila. A irin suratul Qitali, a allazina kafaru wa saddu an sabilillahi, wasu ka ji ana kiranta suratul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To saboda haka surori suna da sunaye daban-daban, amma suratul Yusufa wannan sura sunanta guda ɗayan nan a kowane ruwaya ne ma suratul Yusufa ya kiranta. Me yasa ya kiranta suratul Yusufa? Ya daga cikin dalilai shine dukkan surorin da ake ainihin saukar da su a yawanci ba manzo dukkan su ma ba inda aka kira sura da sunan kaza. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sahabbai in ayoyi suka sauka, je ka saka ku je ku saka wayannan ayoyi A cikin surar da ake ambaton wane ko kuma surar da ake ambaton abu kaza a cikinta, sai a ɗauki ayan sai a je a saka. Saboda haka irin suratul Baqara, ku ɗauki ayoyi kaza ku je kusa a cikin surar da aka ambaci maganar saniyan nan da aka yanka ta Banu Isra'ila, da aka sa mata suratul Baqara. To suratul Yusufa ita ma tana magana Annabi Yusufa ne alaihi salam, shi yasa aka sa mata suratul Yusuf. Sannan ita suratul Yusufa ciko ne na kissan da muka wuce a baya, domin ayan da zuwa ƙarshen suna gaya mana ƙarshen surar da muka fita tana cewa: wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak wa zaka fi hadhihi al-haqqu wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin. Surar da muka fita, suratul Hud alaihi salam, ta yi maganar annabawa da yawa, irin su Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ludu, Annabi Ibrahim, Annabi Salihu, ga su dai annabawa da yawa, su Annabi Nuhu, duk surar Hudu ta yi magana a kansu. To shi da a ƙarshe take cewa: wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. To ita ma wannan suran ta zo takmilatan ne, cikamako ne ga wa'ancan kissoshi din da ainihin aka yi. Sannan malamai suna cewa daga cikin mumayyazat na ita suratul Yusufa shi ne ita suratul Yusufa kissan Annabi Yusufa kadai aka yi a cikinta, amma sauran surori akan taɓa kissan annabi wani a tsallake a taɓa wani annabi, wani annabi daban. Amma ita wannan suran gaba ɗayanta suran Annabi Yusuf ne, kissan Annabi Yusuf ne yake cikinta, wanda ba cika samu a wasu wurare ba. Sannan shi Annabi Yusuf alaihi salam da Allah ya mai sura mai zaman kansa, sai ya sa kuma a sauran surori kwata-kwata a guri uku aka ambaci kissarsa. Daga wannan suran sai surori guda biyu da suke can gaba. Amma sauran annabawa za ka ji Annabi Musa a wannan suran, an sake ambatansa a wancan, an sake ambatansa a wancan, amma shi sau uku kada aka ambaci ma'ana kissar Annabi Yusuf alaihi salam. To wannan sura dai ana kiranta suratu Yusuf alaihi salam. A Makka ta sauka, tana cewa: Alif lam ra, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Wannan alif da lamun da ra'un ɗin nan, Allah shi kadai ya san abin da yake nufi da haƙiƙanin ma'anarsa. Eh, haƙiƙanin ma'anarsa Allah shi kadai yake nufi da shi, domin sau da yawa akan iya kame kame akan wasu abubuwa, amma a ƙarshe a barwa Allah subhanahu wataala sani, kuma Allah bai hana yin haka din ba. Eh, menene kame kame da muke nufi? Ma'ana ɗan adam yakan iya zannunsa idan ya gama zato akan wani abu da kuma akan wasu condition, sai ce wannan abun kaza da kaza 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 yake nufi, amma a ƙarshe sai ce wallahu alam, Allah shine masani. Shi yasa kama a masailin fiqhiyya da ke mafi yawa zanniya ne, a ƙarshen babi sai ka ji malami ya ce wallahu alam, Allah shine masani, saboda ala babin zanniya aka yi. To shi ma alif lam ra irin su alif lam mim da sauransu, idan mutum ma ya masa wani fassara da yake cewa ko ne sai alif ma'anarsa Allahu, lamun ma'anarsa ainihin Jibrilu, ƙarshen ainihin lamun ɗin Jibrilu aka ɗauko, ainihin ƙarshen ra'un kuma rasulu, duk dai ba irin tawilin da ainihin ba yi ba. Ko ne na awwali na ko kal awwali da kal akhirina, kamar yadda ainihin mai miftahu tafsir ya faɗi, yana cewa irin waɗannan harufan akwai ainihin wanda ake kiransu mufawwadina. Malamai sun kasu kashi biyu: akwai mu'awwilina, akwai mufawwidina, kal awwalina summa al akhirina. Ma'ana akwai malamin da suke tafwidi, su ne na farko, irin ainihin karni na farko, na biyu, na uku, duka waɗannan suna yin a ainihin tafwidi ne, shine kal awwalina kenan. Su ya sai Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Alif lam mim, kawai abin da su faɗi Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. A sai mu'awwilina, masu tawili, su ne mutanen da suka zo bayan wannan korona ɗin nan. Wasu suka ce daga tabi'ut tabi'ina ma aka fara tawili. Mutum ya ce alif lam mim ga abin da Allah yake nufi kaza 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 kaza, amma a ƙarshe sai ce wallahu a'lam. To shi ne ainihin ka ɗauki tafsir da shi Abdullahi Gwandu ya kawo wannan ma'ana categories guda biyu nan. Yake cewa to alif lam ra, Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah shi ya san abin da yake nufi, hakikanin abin da yake nufi da wannan kalmomi guda ainihin ukun nan. Tilka ayatul kitabi.
Ai hazihi al-ayatu, wayannan ayoyi ne na alkitabi, littafi shine alqur'ani, ma'ana alqur'ani. Wal idafatu bi ma'ana min, ma'ana ayatul kitabi ayatun min alkitabi kenan. Wayannan ayoyi ne daga cikin littafi al-mubin, mai bayyana komai, al-muzhir al-haqqi min al-batil, mai bayyana gaskiya ya bambanta shi ainihin da barna. Wayannan suna daga cikin sunayen alqur'ani. Su kuma alqur'ani sunansa ne kamar yadda ya faɗi a nan. Sannan kuma ana kiransa alkitabu, sunansa ne, almubinu sunansa ne, alfurqanu sunansa ne. Qur'ani ya da sunaye daban-daban. Shi yasa ma lokacin da ainihin a waɗannan ko Sibawaihi ne kowa daga cikin malamin nahun nan ya littafin sai ya sa masa suna alkitabu. Da ya sa masa alkitabu, aka yi ta masa raddi, aka ce masa ya alkitabu ba sunan qur'ani ne, da haka dole ya cire wannan ma'arifan ya nemi wani abu da ainihin zai raba. To alkitabu suna alqur'ani ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa tilka ayatul kitabil mubin, masu bayyana komai. Inna anzalnahu, Allah ya ce mun saukar da wannan qur'ani hali kaunihi qur'anan arabiyyan, ma'ana qur'anan arabiyyan. Inna anzalnahu qur'anan, mun saukar da shi wannan, amma qur'anan hali ne, ma'ana ma qur'ani arabiyyan na larabci, bilugatul arab. Wannan qur'anin ɗin nan ma a ainihin malamai sun yi magana da yawa a kansa. A wasu ka ce ai shi qur'anin ma'ana ainihin an yi ishtiqaqin sa ne, ma'ana musarrafi da an ishtiqaqin sa ne da qara'a, qara'a ya qara'u qur'anan, falamma nuzila hadha alquran wa sara maqru'an fa summiya qur'anan. Ma'ana da aka saukar da qur'ani sai zama ana karanta shi, to a nan sai aka kira shi qur'ani. Amma malamai suka ce a'a, wannan ba haka ba ne. Qur'ani Allah subhanahu wataala ya kira shi da sunan qur'ani, da haka sunansa ne qur'ani. Da haka akwai sunayen da ba sai da aka yi aiki akan wani abu aka samar da wannan suna din ba. Mafi yawan abubuwa akan samar da sunan su ne daga aikin su. Kamar yanzu misali idan ka ce ɗauko min makullin ɗakin nan, kullewa yake yi, aka kira shi makulli. Ko ka kira shi mabuɗi, buɗewa yake yi, sai ka kira shi mabuɗi. Ka kira shi masallaci, sallah ake a wurin, ka kira shi masallaci. Duk abin da ka san mafi yawan suna abubuwa suna samuwa daga aikin da suke yi ne ake ba su suna. To sai da haka wasu ne sai Qur'ani ba saboda karanta shi da ake yi, ma'ana aka kira shi Qur'ani. Sai aka ce kamar yadda Allahu yake, a wasu ka nemi su tawilin Allahu, ma'ana shi Allah Ar-Rahmanu, iyaye mutane jin kai ne, sai aka kira shi Ar-Rahmanu. Iya da mulki ne, sai aka kira shi Al-Maliku. Iya da kaza ne, in ana barkake shi, aka kira shi Al-Quddusu. Iya da sifofi daban-daban wanda ya sa aka kira shi da wannan. To amma Allahu fa, sai aka ce, wasu ka ce a ai shi ma Allahu daga aliha ne, idza ta hayyara, ma'ana aliha duk wanda ya ɗimuwa ya gagara gane wani abu, ma'ana ana cewa aliha. To mutane ma'ana wai ba sa gane halaran Allah. Idan mutum ya halaran Allah yana ɗimuwa ya kasa gane haƙiƙanin Allah, da haka daga nan ne aka sa masa Allahu. Ko suka faɗi wannan, shi yasa ainihin Sibawaihi shi kuma ya ce Allahu lafzun ne murtadil, ma'ana lafazi ne murtadili, sunan Allah ne, ba sai da aka aiki da shi sannan aka ce masa Allahu ba. Har aka rawaito aka ce bayan wafatinsa an tambaye shi aka ce da me ka samu shi, an gan shi aljanna, aka ce masa da me ka samu shiga aljanna, sai ce da cewar sa Allah sunan Allah ne kawai, shine asalin sunan Allah. Don haka babu wani abu da ya yi aiki a cikin sannan aka samu suna Allahu. Saboda haka to wannan shi ma Qur'anin ma'ana sunan Qur'ani ne. Saboda haka amma idan ka ce Furqan, to wasu ka ce to Furqan su kuma sifofi ne. Ma'ana tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi. Me yasa aka kira Qur'ani furqani? Li'annahu yafraqu bayna al-haqqi wal batil, yana raba tsakanin ƙarya da gaskiya, da aka kira shi furqan. Shi yasa idan kuma abun malamin ainihin ishtiqaqi dama suna magana suna cewa zaka ji an ce abu kaza iya da suna kaza, amma in an koma asali Sunansa guda ɗaya ne, sauran sifofinsa ne yasa aka dinga kiransa da irin wa'annan suna. Yanzu misali kamar malaman luga suna cewa zaki iya da suna kusan guda 20 ko 30 a larabci, amma asalin nan shine asalin sunansa, amma sauran sunaye duka saboda wani abu da yake yi ne aka sa masa ainihin wannan suna din. Saboda haka to Qur'ani shine sunan Qur'ani na asali. Arabiyyan, Allah ya ce shi wannan Qur'ani kuma bi lugatil arab, da harshen larabci ya sauka. Cewarsa an kira shi da arabiyya ɗin nan bai nuna cewa ai babu wasu lafuzozi da suka zama ajamiyye a ciki ba, domin akwai wasu malaman tafsiri da yake suna magana suna cewa wai ai mutum kar ma ya ce akwai ajamanci a cikin Qur'ani, saboda Allah ya ce Qur'anan arabiyyan. Tunda Allah ya ce Qur'anan arabiyyan, to babu ajamanci a cikin Qur'ani. To amma abin da malamai masana suke magana a kai shi, ai ajami duk abin da aka arraba shi to sara mu'arraban, ya zama larabcin, amma dai asluhu ajamiyyun, saboda ita shi yare yana shiga juna. Duk inda aka yi maƙwabtaka da juna sai an dinga ɗaukan kalmomin wancan ana shigarwa a nan, ana ɗaukan kalmomin wannan ana shigarwa a nan. Saboda haka to Qur'anin arabiyyan bai da in ka zo wasu kalmomin larabci a cikin sa ba ka sai ainihin ba larabci ba ne. Irin su sunan sundusun wa istabraqin, duka wayannan asalin su ba larabci ba ne, amma sa sun zama mu'arrabai. Irin su jahannama, wannan duka suna ne na ajamanci, amma ya shiga cikin arabiya ya zama ainihin larabci. Shi yasa malaman nahu idan ka zo sai ka ce wa kafa bi jahannama sa'ira, ba za ka ce bi jahannami ba. Saboda me? Saboda la ya tasarrafu, ba zai karɓi wannan kisran ba. Mai karɓar kisra ya suna larabci, to tunda ba ya karɓar kisra sai ainihin dole ya ɗauki fata. Saboda haka menene sababin da ya sa la yansarifu? Saboda suna ne asluhu ajami. To yin wannan suna nan ba sa mai da Qur'ani ya zama ba larabci ba. Qur'anan arabiyyan, wannan Qur'anin larabci ne, bi lugatil arabi, la'allakum taqilun, ko haƙiƙa ku za ku hankalta, ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka, tafhamuna ma'anihi, ku fahimci ma'anoninsa. Malamai suna cewa ashe Qur'ani ko abin addini ana so a hankalta a gane menene Allah subhanahu ta'ala yake so, ma'ana a dinga tadabburi, a dinga izina, a gane menene ake so, me Allah yake so ya isa wa ainihin mutane a cikinsa. Qur'anun arabiyyan la'allakum taqilun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Nahnu, mu ne inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan nunu na nunul azamat ne, ma'ana nuni na girma, ko ainihin lamirin gaba ɗayansa nahnu, ma'ana lamirin na tazim, na girmamawa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa nahnu naqussu alayka, mu muke maka kissa akan ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ahsanal qasasi, mafi kyan kissoshi. Allah subhanahu wa ta'ala baya kissoshi da yawa, amma ba inda ya hada mata da ahsana sai a wannan magana ainihin a Annabi Yusuf alaihi salam. Malamai sun yi magana da yawa akan wannan kissa ta Annabi Yusuf alaihi salam, wanda an rawaito ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita suratu Yusuf alaihi salam ta daga cikin surorin da za a dinga amana fukaha da su a cikin aljanna. Eh, surorin da za ma'ana fukaha, me za mu kira fukaha ne? Kamar nishaɗantuwa. Yawa, sai wanda za a dinga nishaɗantuwa irin yadda ake abubuwan nishaɗi yanzu haka a social media ko a sauran wasu abubuwa ko fina-finai da ake ana jin daɗi. To irin wannan suratu Yusuf bai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin aljanna za a dinga nishaɗantuwa da sauraron kisoshin ma'ana ita wannan sura ta Annabi Yusuf alaihi salam ko kissa ta Annabi Yusuf alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la naqussu alayka ahsanal qasasi, mu muka ainihin a jera maka wannan mafi kyan kissoshi da mai bima auhayna ilayka hadha alquran, da wahayin da muka yi maka da wannan alqur'ani, a wahayin da aka yi wa a ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan alqur'ani. Wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin, duk da cewa kafin wannan qur'anin lamin al-ghafilin ka daga cikin wanda ba su da qur'anin a hannunsu.
إذ قال
Yawa, haka ake fassara shi. Saboda haka A aiki yasa ainihin kullum ma Hausawa suke cewa idan ka yi magana da mai hankali ka huta. Eh, in ka yi magana da mai hankali ka huta. Amma idan Allah ya kawo maka waɗanda ba su koshi da hankali ba, sai su dinga ɗauko ayoyin Qur'ani suna kokko wasu abu, sai ai ga in an yi faɗi kaza an zagi kaza, in an faɗi kaza an zagi kaza. Ko hadisi ka ji wata maganar da kamar ta yi alaman ta taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da masu hankali ake. In masu hankali suka zo ba sa fassara ta kamar yadda kai kake fassara ta. In ka zagi hadisi za ka zagi Qur'ani ba, saboda Qur'ani gashi na yanzu ya gaya mana wa in kunta min qablihi la min al-ghafilina. To in gaskiya kake, in ka zo fassara ayan ka fassara ta a yadda take mana, a ba haka za ka fassara ta ba. In kunta min qablihi la min al-ghafilina, kana daga cikin wanda lokacin ba ka da ilimin wannan Qur'ani da.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا، إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
نعم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Saboda haka nan ne farkon kisan yake cewa uku ka ambata musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idh qala Yusuf li abihi, yayin da Annabi Yusuf ya gaya wa babansa, babansa Annabi Yaqub alaihi salam. Babansa Annabi Yaqub alaihi salam shine ainihin a farkon Banu Isra'ila, saboda shi ya fara yin tafiyar dare mai nisa, shine ma'ana Isra'i. To daga nan ‘ya'yansu ya kiran su Banu Isra'il, ‘ya'yan Annabi Isra'il. Yaqubu shine Isra'il, shi baban su Annabi Yusuf kenan. Ya haifi kuma ‘ya'ya ma'ana guda 10 ainihin 11, hada Annabi Yusuf kenan a ciki. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya musu a irqara Yusuf da abihi, yayin da yake gaya wa bansa Yaquba, ya abati, ya kai babana, inni ra'aitu, ni na ga fil manami, a cikin mafarki, na gani a cikin mafarki a hada ashara kaukaba, na ga tauraro guda 11, wa shamsa da rana, wal kamara da wata, dukkan su ra'aituhum na gansu, ra'aituhum na gansu li sajidina, suna min sujada ni ɗin nan, dukkan su ne na ga suna min sujada. Saboda haka wannan ita ce ba shine mafarkin da Annabi Yusuf alaihi salam yayi, ma'ana a cikin dare mafarki ya ga tauraro guda 11, sannan da wata da rana duk sun sunkuya suna masa ainihin sujada. To a nan sai mahaifinsa ya bashi amsa yake ce masa na.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Na.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
وقال يا بني لا تقصوا رؤياك على إخوتك، قال يا بني لا تقصوا رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. To da yayin da mafarki ya zo gaya wa ban nasa, sai abin ya ce masa ya bunayyi, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, Larabawa suna irin wannan kalman da niyan tasgiri amma da niyan tausayawa. Saboda haka ya ce ya bunayya, ya kai ƙaramin dana, la taqsuru yaka, kar ka kissata wannan mafarkin naka la ikwatika akan yan uwanka, faikidu laka kaida, sai su yi maka makirci, ya ta nuna fi halakika, za su yi makirci a wajen halaka ka, hasadan don hasada, li ilmihim, saboda sun san bi tawili ya fassaranta, min annahum, cewa fassarar wannan mafarkin su yan uwan su ne alkawakibu, taurari ɗin nan 11, wa shamsa kuma ummuka, mahaifiyarka ne a shamsan nan, wal qamara kuma watan nan abuka shine mahaifinka. Saboda haka a tunda sun san da haka, to zai da kar ka gaya musu wannan mafarkin. Ma'ana kenan kai ɗin nan zuwa gaba za su zo kowa sai ya zo ya mika wuya a gare ka, ma'ana da su yan uwan da ni din da mahaifiyar, kowa sai ya zo ya bi ka a ranar kuma kai ɗan kankani. Saboda inna shaytana lil insani aduwwun mubin, lallai shaytan mai tsananin gaba ne ga ainihin ɗan adam. To don haka hasada zai sa su su maka hasada tun kana ainihin ɗan ƙarami, kar ka gaya musu. Da haka da irin wayannan ne malamai suke magana abubuwa da yawa kan abin da ya shafi mafarki. Na farko dai suna cewa shi mafarki majoratinsa ko wasu daga cikin akwai wasu mumayyazat, wasu abubuwan da suke faruwa, in suka faru a mafarki to yana mafarkin da gaske ne. Akwai mafarki kuma da ake kiransa abghasu ahlami, a kamar yadda za mu ji a can gaba. Akwai mafarkin da ba shi da ma'ana, akwai mai ma'ana. Mafarkin da ba shi da ma'ana, mafi yawa mutum in ya kwanta da wani abu da yake damunsa, sai mafarkin wani abu game da wannan abun, irin wannan abu za su alamin ne, abin da yake ransa ne kawai ya yi mafarkin wannan abun. Idan ko mutum ya yi mafarki a ainihin haka kawai babu wani dalili, bai tuna abu ma sai abin ya faɗo masa cikin dare, to malamai suna nuna cewa a wani irin yanayi yake yi wannan mafarki ɗin nan. A in mummunan mafarki ne, shi din yana cikin mummunan yanayi ne. Misali da an bai lafiya, ana kwanci a kansa, ana ta kaza, sai mummunan mafarki, to dama akwai iktiladi a cikin kwakwalwarsa, kowane irin mummunan mafarki ma zai iya yi. Da haka wannan mafarkin zai yi bayi da ma'ana, amma lafiyarsa kalau. Ai malamai suke cewa to mafi yawa mafarkin ƙarshen dare, daga dare ya tsakiya abin da ya ƙarshen nan, su ne asalin mafarkan da suke da ma'ana, suke da fassara, sai dai idan mutum ainihin bai san fassararsa ba. Shi yasa aka rubuta shi da Jabir radiyallahu ta'ala anhu, wani mutumin ya zo ya samu yake cewa shi an ce ai an karanta kaza ana mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi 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 bai taɓa yi ba. Sun da ce masa yanzu abin da zaka yi, ka je ka ci wake sai ka cika cikin ka, kar ka sha ruwa ka kwanta. Ya ci wake bai sha ruwa bai kwanta, dare dinga mafarkin kogi, ya dinga mafarkin ruwa, yana jin kishirwa. Da gari waye ya zo ce masu mai abin da ya farke ci, to abin da yake ranka dai lokacin da kake barci aka yi mafarki, manzo Allah ka yi ƙoƙari ka sa shi a ranka, in ka saka shi za ka yi mafarkin sa. Saboda haka shi manzo Allah sai wanda ya sa shi a rai ne zai yi mafarkin sa. Saboda haka to wannan kenan. A malamai sun magana akan mafarki, wannan kenan. Sannan kuma sun ce a shaidan yakan misaltu a cikin mafarki ya zo wa ainihin mutum, illa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi yana cewa a fa inna shaytan la yatamassalu bi, shaidan bai isa ya misaltu da ni ya zo maka a cikin mafarki ba. Man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqza, man ra'ani fil manami a ka'annama fa ka'annama yarani. A duk wanda ya gani a mafarki ainihin da sannu zai gani a bayane, duk wanda ya gani a mafarki kamar ni ya gani. Da haka to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shaidan bai isa ya shiga irin shigarsa ya zo ainihin mutum ya farke sa ba. Sannan shi mafarki wani abu ne wanda a yake da asali, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin wani hadisi nasa a cikin Sahih Bukhari, yana magana yana cewa shi mafarki juz'i ne daga cikin juz'i 40 na ainihin annabta. Ma'ana mafarki wani abu ne wanda yake da alaƙa da nubuwa. Yayin ma'anar nubuwa, a baka labarin wani abu. Eh, ma'ana sai da haka to ba annabta ba ne, amma ko wani abu ne wanda Allah yake so ya baka labari, yana so ya baka shi kuma an rufe ƙofar annabta, to bari ya baka shi ta sigar mafarki. Saboda haka to mafi yawan mafarki irin wannan, idan zukata suka yi kyawu, to mutum za a ga yana iya mafarkin abin da zai faru gobe, Kaga kuma abin ya zo ya faru a gabansa exactly kusa abin da Allah ya nuna masa a mafarki, kaga ainihin ya faru. Bayan Allah da yawa irin wannan abin yana faruwa da su. Saboda haka to wannan kenan iya daga cikin a kusiya ta ainihin mafarki. Sannan mafarki, malamai suka ce in aka ɗauki wannan aya ƙarƙashin da iya nuna maka cewa in kai mafarki, in mai kyau ne, to kar ka gaya wa kowa sai masoyinka. Eh, tun da shi ainihin ya gaya wa ba su ke to kar gaya wa wa'annan, saboda makirci zai iya shigowa ciki. Amma duk wanda ka san masoyinka ne 100%, gaya masa, don shi kan farin ciki zai yi. Saboda haka in maƙiyinka ne, ka ainihin kar ka gaya masa, ko wanda ba ka da tabbaci a kansa, kar ka karanta masa. Har ma ainihin wasu suke cewa a shi mafarki ga wanda ya fassara maka na farko haka yake. Idan ka zo ka kai ka samu mutum bai san fassara mafarki ba, jiya na yi mafarkin kaza da kaza da kaza da kaza, shi kuma kawai sai maka mummunan fassara, to shikenan akan wannan fassara akan aka zai tafi. Za a kawai ka faɗi yadda asalin abun yake, ka gaya ko wanda yake masoyinka, to wannan kenan, ko kuma wanda yake da masu ilimin wannan abun shi za ka gaya wa. Sannan shi mafarki idan aka yi shi mummuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai mummunan mafarki, ka ainihin tofi, ka yi auziya, ka yi tofi, sannan sai ka juya. In da a dama ke kwance, ka juya a kwanta ta hagu. In da dama ke kwance, ka gyara kwanciya ka koma ainihin ta dama. Wannan amma manzo Allah bai sai ka gaya wa kowa ba. Shi mummunan mafarki ya ɗaya shi ake yi. To duka da irin wayannan suna nan daga cikin ma'ana abubuwa da suka shafi ainihin mafarki. Saboda haka sai Allah yake cewa inna shaytana lil insani aduwwun mubin, lalle shaytan makiyi ne bayyana, mai bayyanannen kiyayya ga ainihin dan adam. Na wa kazalika kama ra'aita, kamar yadda gani ɗin nan a cikin mafarki, to yajtabika rabbuka, Ubangijinka zai zaɓe ka, ya Ubangiji zai zaɓe ka, wa yu'allimuka, zai sanar da kai min tawilil ahadith, fassaran mafarkai, ma'ana tabiru ru'ya. Allah zai zaɓe ka ya gaya maka asalin ilimin fassarar mafarki, domin shi fassarar mafarki ilimi ne wanda ainihin ake ma'ana shi ma kansa Allah yake sanar da shi, wasu kuma ainihin suke koyansa kuma sun kware a kansa. To Allah zai koya maka ilimin fassarar mafarki. Wa yu'allimuka min tawil ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka. Haka nan Allah subhanahu wataala zai cika ni'imar sa kanka bin nubuwa, da annabta. Allah zai baka annabta, saboda babu ni'imar ta kai wa dan adam ma'ana kamar Allah ya bashi annabta. Ba wa mutum annabta, to dukkan wata ni'ima tana ƙarƙashin wannan. Shi yasa fa inna afdalul wara Muhammadan fal anbiya ba'du fal malaika fal khulafa murattiban ulaika. A duniya gaba ɗaya, fa inna afdalul wara Muhammadan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa daraja, shi yafi kowa samun ni'ima a duniya gaba ɗaya. Bayan shi ba fal anbiya, sai annabawa. Me ya ba su wannan darajar? Wannan nubuwa din. Fal anbiya ba'du fal mala'ika, bayan nan kuma sai mala'iku, sannan sai kulafa wa rashidin. To Allah ya ce suka ni'ima da baka annabta. Wa ala ali Yaquba, haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai baka ni'ima a bisa ali Yaquba, su ne ƴaƴayen sannan ma'ana guda 11 nan. Kama a can ma'a, kamar yadda Allah ya cika wannan annabtan nan ala abawaika, akan mahaifanka, min qablu, kafin nan, Ibrahim wa Ishaqa, Annabi Ibrahim da annabi Ishaqa kafin kai iyayenka ne, su ma Allah ya ba su annabta. To wannan kai ne malamai suke saɓani akan cewa su ali Yaquban nan, sauran 'ya'yan guda 10 nan, shin su ma annabawa ne kenan? Kamar yadda Allah ya ce a wacin mu ne matahu alayka bin nubuwa wa ala ali Yaquba kama atamma ala abawayka Ibrahim min qabl Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub wa Ishaq. Saboda haka suka riga kan cewa annabawa ne. To in annabawa ne, aikin da suka aikata wa Annabi Yusuf nan, me dalilin da aka ce annabi baya sabo amma suka yi irin wannan aiki? Wasu suka ce a waliyai ne, ba annabawa ba ne. In waliyai ne, to lalle shi waliyi an san yana saba wa Allah, sai dai shi yakan iya tuba. Wali ya saba wa Allah yana tuba, ba ya dawoma akan sabo. Saboda haka to malamai dai sun tafi akan cewa annabawa ne. To in ku annabawa ne, abin da suka aikata nan suna yin sa ne a bisa umurni. Eh, domin shi annabin Allah ko manzon Allah Zai aikata mummunan abu, amma idan Allah ya bashi umarnin aikata wannan abun, dole ya aikata. Kai a zahiri za a ga sabo yayi, amma shi ba sabo yayi ba. Domin me? Domin ya faru kamar yadda Qur'ani ya kawo akan Annabi Musa alaihi salam, ya faru akan Annabi Adamu alaihi salam. Dukkansu suna yi ne a bisa umarnin Allah. Irin cin ɗanyen bishiya da Annabi Adamu ya ce, to malamai sun ce umarnin Allah na baɗi ne Allah ya bashi akan cewa ya ci, na zahiri kuma ya ce kar ya ci. Saboda haka sai ya ɗauki na baɗi ne sai ya ci, da haka ba saɓa wa Allah ya yi ba. Wannan kenan. Irin Annabi Musa alaihi salam har kashewa mai rai yayi, ko ba kashewa yayi ba? Saboda haka shi ba wai sa a kisa ba, yadda kisa yake da munin nan, haka kuma kisan ma ba wanda ya sabo ba, nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin. A shi a Kadiru, misali, nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, ran da ba a mata wannan baka kashe ta. Amma me ya ce masa? Wa ma fa'altuhu an amri. A zahiri kaga shi ya aikata, amma ba shi kadai ba, saboda haka Allah ne ya ce. To su ma wayannan suna aikatawa suna jin zafi, Allah ne ya ce sai sun yi. Kamar yadda Allah ya ce Annabi Isma'ila, Annabi Ibrahima, ɗauki ɗanka Annabi Isma'ila ka je ka yanka shi. Haka ya ɗauke shi ya je ya sa wuƙa yana ƙoƙarin yanka ɗan nasan da yake so ɗin, saboda ba sa iya kauce umarnin Allah. To shi kuma umarnin Allah, in ba an yi wannan mummunan abun ba, mai kyawun abun ba zai faru ba. Shi yasa Allah shi komai a cikin hikima yake rurrube shi. Ba don Annabi Adamu ya ci danyen wannan ganyen bishiyar da aka ce kai ya ci ba, da bai sauko duniya an zo har a fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kaga yadda aka yi wancan, aka zo aka yi wannan, balle a yi sauran yan adam a nan duniya. Sannan shi Annabi Yusuf alaihi salam, compensation a wannan na abin da zai samu a duniya shi ne wannan wahalar da zai sha din. Eh, wannan wahalar da zai sha shi zai mai da shi abun tarihi, abun ainihin ganin girmansa a duniya. Ba wanda ya taba zama wani ba duniya ba don ba Allah sai ya sarrafa shi, ya wahal da shi, sannan ya mai da shi wani abu ba. A in ka ga ainihin wani abu ya faru, to sai dai ko in ka ci albarkacin wani wanda Allah ya riga da ya sarrafa shi kafin kai. Eh, in ka ga mutum ya samu ɗaukaka ko ta karatu ko ta wasu abu, ai manzon Allah ne suka asalin ya zo ya ɗauke wahalar gaba ɗayanta. Ya zo ya rayu bai taɓa kwana 3 yana goshi ba. Ya zo ya rayu kaza, ya ɗauke irin wannan abu. Saboda haka kai duk abin da ka samu albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan wani mulki kake tunkaho, ni sarkin kaza ne, a duba asalin mulkin. Iyayenka da takalmi suka dinga tafiya, suka dinga jihadi kafin su kafa wannan wurin, kai ka zo ainihin ka samu wannan wurin, ka ainihin shimfiɗa, haka kake ganin ka samu wani babban mulki. To duk abin da ka sani akwai ainihin wani abin da sai an biya haƙƙinsa tukuna kafin wannan abin ya samu, a zo a ji daɗinsa. To Annabi Yusuf alaihi salam bai samu abin da ya samu ba, har wanda suka biyo bayan su samu, sai ya sha wannan abin da za a yi masa nan. Saboda haka to shi Allah subhanahu ta'ala yake faɗi a wannan ayoyi, yake cewa ainihin wannan annabtan nan da kai Annabi Yusufa da shi ainihin Annabi Yaquba da 'ya'yansa da Annabi Ibrahim da Ishaqa, duka Allah subhanahu ta'ala ya ce ya zaɓe ku, ya ba ku wannan annabta da wannan ni'ima. Inna rabbaka, ka sani lalle Ubangijinka, alimun, masanin da bi khalqihi, da halittarsa, hakimun, gwani ne, fi sun'ihi, a cikin aikin Allah. Shi aikin Allah gwani ne, shi yasa Allah yake cewa hakimun, gwani ne. Gwanintan Allah ne ta sa a komi ya saka shi a cikin ma'ana irin wannan abubuwa ɗin nan. Sai an sha wahala a ji daɗi, in an ji daɗi aka biyo jin daɗi, kuma wahala ta biyo baya. Kasuwan dai duk irin cikin hikimomin Allah ne subhanahu wataala. Saboda haka duk abin da Allah ya wa Annabi Yusuf alaihi salam yayi ne a cikin hikimarsa. Na'am, a laqad kana
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Na'am, laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad kana ayatu. Hakika akwai ayoyi, ma'ana ibarun, izna, fi Yusuf, a cikin al'amarin Annabi Yusufa, Wa ikwatihi, da yan uwansa da su 11 nan, akwai izina a ciki. Lissa'ilina, ga masu tambaya, an kabarin, game da labarin su. A ruwaito an ce sanadin saukan wannan suran akwai wanda suka yi suke tambaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me labarin wani da wani, suka kawo shi a dunkule. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan amsan cewa lallai su masu tambayan nan sani cewa a cikin ainihin a kisa Annabi Yusuf alaihi salam da yan uwansa akwai aya ibar, ma'ana izina ga duka ainihin masu tambaya. Izina kuma ta ɓangaren ainihin rayuwar duniya da izina ta ɓangaren duk abin da yake faruwa na Allah. Domin izina ta ɓangaren rayuwar duniya, ita wannan a can gaba kisan da za a kawo na ita wannan mata da ta yi masa wannan sharri ɗin nan har aka je aka ainihin masa ɗaure shi da sauransu. To wannan matan a daga baya shi ainihin sarkin ya rabu da ita har ta tsufa, sannan shi a ta makance, Annabi Yusuf alaihi salam shi kuma ya samu mulkin Misra ma gaba ɗayanta, ya zo ya hau ainihin kan doki yana ainihin kilisa da yamma, sai ta zo take cewa tsarki ya tabbata ga ubangijin da ke mai da bawa sarki, ya mai da ainihin sarki bawa. Saboda haka to irin wannan izina ce, shi din da ana ganin sa bawa ne tunda an sai da shi a matsayin bawa, amma yanzu ya zama sarki. Saboda haka irin wannan akwai izina a kansa, ayatun lisa'ilina da karkana biyu su kwatihi ayatun lisa'ilin. To ma'ana abin da ake nufi da izina fa shine a kayi ƙoƙari ka danna zuciyarka, duk abin da ga wani ya samu kada ka yi masa hasada, kar ka ga wani bai kamata ya samu abu kaza ba, ai sai irin su wane ya kamata su samu, sai irin mu. A to wannan in kai haka ka jahilci da kuma ka jahilci Allah. Allah in ya ga dama yakan ɗaukaka wanda bai yi kama a ɗaukakan ba, sai ya kaskanta da wanda kuma ya gaji ɗaukakan ta ko ta ina ne. Saboda haka to irin wannan shine izinin da mutum ake so ya gane a cikin abin da ya shafi kisa Annabi Yusuf alaihi salam. Na'am.
إذ قال يوسف وأخوه إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
نعم. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Yayin da kanu suka faɗi su babu ikwati Yusuf da badi, suna hira tsakanin su ƴan uwan kenan, su sauran ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, suke cewa la Yusufu, wallahi Yusufun nan, wa kuhu da ɗan uwansa wanda suka haɗa uwa kenan, shaqiquhu Bunyamin, shi wanda ake ce masa Bunyamin. To wannan ɗan uwa Annabi Yusuf wanda suka haɗa uwa, sauran su 11 kuma ma'ana su ainihin daban suke. Saboda haka sai ke cewa to ita qala Yusuf wa in qalu la Yusuf wa akuhu ahabbu ila abina, wallahi sun fi soyuwa zuwa ga mahaifinmu, ma'ana mahaifinmu ya fi son su, ahabbu ila abina minna, akan mu ɗin nan, wa nahnu usbatun, alhalin mu kuma jama'a ce mai girma. Mu ɗin nan in aka ce usbatun, ma'ana jama'an da ta kai ta tada kasuwa in ta ga dama, jama'a ta kai ta zartar duk abin da ake so a zartar, ta isa ta zartar da shi. To mu ɗin nan saboda ƴaƴan Annabi Yaquban nan kalan su ma daban ne. Eh, kamar yadda ainihin tarihi ya kawo cewa suna da tsayi, suna da kiba, kuma ɗaya daga cikin su idan yayi tsawa akan ce in mace mai ciki ma tana gefe takan iya zubar da wannan cikin saboda ainihin tsorata. In duk inda suka wuce sai an kalle su, kalan su daban ne. Idan suka yi fushi gashin jikinsu tashi yake gaba ɗaya. Saboda haka to haka suke. Shi yasa ma lokacin da suka zo shiga wancan garin, mahaifin nasu yake cewa ainihin la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. A nan garin kam an san ku, amma in kun je wancan garin bakonci, don Allah kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, za a zo a yi ta kallon ku ne a gan ko ta kala kala, wannan ya shiga ta wancan ƙofa, wancan ya shiga ta wancan ƙofa, kar ku za hankalin mutane saboda yawan ainihi, saboda irin kalan su. Saboda haka to shi ne suke cewa, amma shi Bunyamin da Yusuf ƙananan 'ya'ya ne, don su ƙananan 'ya'ya ne, saboda haka ba su ma kai matsayin gwaraza da za su yi yaƙi ba. Saboda haka to amma sai ga baban ya fi son su. Malamai suna faɗi dama ai shi mutum yakan tausayawa ƙananan 'ya'ya ne, abin da wasu ba sa ganewa. Kai da ka girma ka ai ka riga da ka girma, kowane rayuwa za ka yi ta, amma shi ƙarami shi ake tausayawa. To wasu zamanin kawai kamar soyayyar ce Take kan ƙaramin, a shi ana tausayin sa ne, shi ma da zai girma ya kai matsayin nakan haka, baban zai sake ɗauke fuska a kansa ya koma kan wasu ainihin daban kuma. Saboda haka to wannan yasa suke ganin kaman an fi son Yusufu da ainihin Bunyamin. Sai suke cewa idh qala Yusufu wa huwa habbu ila abina minna wa nahnu usbatun, alhalin mu fa jama'a ce mai girma, inna abana, kai lalle mahaifinmu nan, lafi dalalin mubin, ina cikin kuskure bayyananne da zaɓin wa'annan 'yan ƙananan wanda ko yaƙi ba za su iya yi ba, alhalin mu kuma ga nan manya. Saboda haka suka faɗi wannan. Saboda haka cikin su akwai irin su Yahuda, Yahuda ko Yahuza shine babban su. Akwai irin su Lawi, shi ma yana daga cikin 'ya'yan Annabi Yaquba din alaihi salam. Saboda haka suke faɗin wannan magana, suna tattaunawa. Amma shi Yahudan babban nasu yana daga cikin wanda yake dan tsawatar musu akan kasu ainihin abin da ba daɗi game da Annabi Yusuf din. Na'am.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Na'am, uqtulu Yusufa wa uqtulu Yusufa aw itrahu ardan yakulu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. To ne suka abin da suke tattaunawa tsakanin suke cewa uqtulu Yusufa, ku kashe Yusufan nan, aw itrahuhu ardan, ko ku je ku jefar da shi a wata ƙasa, bi ardin ba'ida, ƙasa mai nisa inda ba zai iya dawowa ba. Yakulu lakum wajhu abikum, sai fiskar mahaifinku ta keɓanta a gare ku kaɗai, wala ta tafi li gairikum, ba za ta wai za ta kalli wani ku ba. Da haka ku ɗauke shi ku je ku jefar da shi, a ku je ku aikata wannan. Udulu ku zuwa idrahu ardan yakulu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin ba'da qatl Yusuf aw darhi, sai ku yi mutane ne na gari bayan nan, bayan kun je kun jefar da shi ko kuma kun kashe shi. Ma'ana qauman salihin na gari din, ma'ana sai ku zo ku tuba, ku zo ku yi ta istighfari, shi kenan abin da kuka aikata ya riga da ya wuce kawai. In ku aikata kawai shi kenan, sai ku dawo ku yi ta istighfari. To wannan shine abin da suka tattauna tsakanin su a bayan idon mahaifin nasu kenan. Saboda haka daga cikin su wani sai yake cewa
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب، وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
نعم، قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قائل منهم، wani mai kai daga cikin su, huwa Yahuda, shine Yahuda ɗin nan. Qala, sai ya ce, la taqtulu Yusufa, kar ku kashe Yusufa, a wa alquhu, ku jefa shi, fi gayabati jubbi, a cikin duhu na aljubbu, rijiya, muslimul bi'iri, ma'ana rijiya mai duhu, a ku jefa shi a cikin wannan rijiya mai duhu. Wasu na cewa ita jubbun nan ma'ana rijiyar da akan iya sauka a shiga cikinta. Wasu kuma suka ce rijiyar da kawai ba a iya sauka a shiga cikinta. Eh, abin da ake nufi da rijiyar da ake sauka a shiga cikinta, ma'ana rijiyoyin irin namu nan ba a sauka a shiga cikin su. Ai ga mai shiga cikin sai dai wanda zai shiga yasa, wanda yake da sana'a wannan abun, amma sai dai a zura guga a ɗebo ruwa. Amma akwai rijiyoyin da su kuma kamar loto suke, sai an taka an taka ƙasa haka, ana bi ana bi, can a bi a samu ruwan a can ƙasa ainihin yana zaune ana shigansa. Wasu ka ce shine wannan ma'ana aljubbu, saboda amma shi wannan akan iya sauka, amma shi sai manya sukan iya shiga, shi zai ba zai iya fitowa ba. Saboda haka a ra'ayi halin dai ma'ana irin wannan rijiyar ce. A saboda haka ku jefa shi a cikin wannan gaya ba ta jubbi, rijiya mai duhun nan, yalta ido babu sayyara, wasu daga cikin matafiya za su iya tsintarsa. A sayyara su ne matafiya, ma'ana matafiya kamar matafiya amma na nesa, za su tsince su tafi can garin su da shi. Za ka ya tafi ya bar inda kuke kenan. Ya tafi babu sayyarati in kuntum fa'ilina, in har za ku aikata hakan nan. Ya tafi babu sayyarati in kuntum fa'ilin. Haka kuma suka yi a ainihin bayan sun je ba cikin wannan rijiyar, amma su ma da kansu suka ce gaya ba su jubbi, ma'ana rijiyar mai tsananin duhu.
A wasu malamai suka ce kafin jefa shi daman sun cire rigarsa, kamar yadda aka gaya maza su kai wa Annabi Yusuf, Annabi Yakuba rigarsa da jini, to sun jefa shi babu riga. To amma ya kasance a wuyan Annabi Yusuf din alaihi salam akwai wani zobe mai ɗan girma wanda akan iya buɗe shi haka a rufe shi. To akwai riga da Allah ya jefa wa Annabi Ibrahim a cikin wuta lokacin da aka jefa shi. To da mala'ika Jibril ya zo wa Annabi Ibrahim da wannan riga, bayan ainihin ya tsaye da shi daga wannan wuta, ita wannan riga an zama ana gajejeniya da ita a cikin yayan Annabi Ibrahim din, har ta zo gun Annabi Yaquba. Annabi Yaquba sai ya mai da ita kamar wannan zobe mai dan girma, aka ainihin rufe ta, sai ya ɗaura wa shi Annabi Yusuf din a ainihin wuyansa. Saboda haka to wannan rigan da ainihin ya shiga cikin wannan rijiyar, saboda haka sai Allah ya aiko mala'ika Jibril, sai ya zo ya sake cire wannan rigan, sai aka yafa masa ita wannan rigan a jikinsa. Saboda haka sai wannan rijiyar sai ta yi haske taras, ya yana ganin ko ina ne. Saboda haka wannan rigar kenan. Kuma ita rigar da ainihin bayan yan uwan sun gane da can ƙarshen kisa yake cewa ku je da wannan rigan, ku je ku jefa wa mahaifina wannan rigan, ya ci basiran wato ni bi ahadikum wa ajma'in, ku je ku jefa masa wannan rigan a fiskarsa, wannan makantar za ta gushe, zai dawo yana gani. To saboda haka ita wannan rigar ta haska masa cikin ma'ana wannan gaya ba ta jubbi ɗin nan. Ya ta gidu babu sayarati in kuntum fa'ilin, in dai za ku aikata ma arattu abin da kuka yi nufin nan min tafriki na raba shi da mahaifin nan, faktafu bi zalika, ku isu da wannan, kar ku ce sai kun kashe shi. Alhamdulillah. A za mu tsaya a nan, sai Allah subhanahu wa ta'ala kai mu gobe za mu dora kan inda muka kwana. In muna tambaya ko wani bayani sai a wannan, babu kuma sai mu yi addu'a. Ba wani bayani ko ba wani tambaya? To Allah ya biya mana dukkan bukatan, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Fatiha da salatul Fati. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.